Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. To kamar inda na sha faɗa, kullum shi Annabi Muhammad ba a iya sauke haƙinsa.
Sallallahu alaihi wasallam Gaske.
Kowa kuma annabi ina bin sa haƙi. Dan annabi ma abin da ba za ka iya biyansa ba. An gane? Shi yasa da Allah ya aiko annabawa sai ce ku share masa hanya. Kuma kowane annabi tun da kan annabi Adam ake turo annabawa manzanni. Allah ya ce duk annabin da na aika in ya tara al'ummarsa bayan ya wa'azi ya wa'azi to ya sanar da su habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya gaya musu akwai wani annabi zai zo mai girman daraja, mai girman martaba, mai girman annabta, mai girman manzanci.
Gaske.
Da zai zo ina nan ni Annabi Musa, da zan sauka in ba shi annabtar, in koma wazirinsa, hadiminsa, yaransa,
Na. Dole. Dole. Gaske.
La ilaha illallah.
in zamo ɗan aikensa.
Gaske.
Haka Allah ya tsaro wa duk annaban Allah, duk girman annabi sai ya faɗi zuwan manzo Allah, kuma ya faɗi darajarsa da albarkar da Allahu i bashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan Allah ne ya tsara musu haka. To kaga a nan mu sai mu gode wa Allah. Shi yasa ka ji na ce wannan kasiyar da muke na awa 500 godiya ake wa Allah.
Alhamdulillah. Allah ya taya ka babban jagora. Gaske.
Godiyar da ake masa, Ƙur'ani ya ce da annabi wa amma bi ni'mati rabbika fadis.
Hadis. Gaskiya ne.
Ba laifi ya annabi Muhammad ka zantar da irin ni'imar da Ubangijin kai maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya je wajen da ba a zuwa, an ba shi kyautar da ba a bai kowa ba.
An bai. La ilaha.
Shi annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu.
To kaga wannan kyauta ba wanda aka bai sai shi.
Gaske.
To shi kuma annabi ina jin kunyar i faɗi girman da Allah i bashi.
Allahu akbar.
Sai Allah ya ce ka zantar, ni ma da na baka girman ba na jin nauyin faɗar girman ka a gun annaba da mala'iku.
Allahu akbar.
Kai ma faɗi.
Na'am.
Shi sa mu ma godiya muke yi.
Dole mu faɗa. Allah ƙara lafiya.
Allah muke godiya.
Na'am.
Kuma ya ce an tuhaddisu bi ni'matullahi shukran wa tarkuha kufran.
Gaske. Kubra.
Zantar da ni'imar da Allah yi maka to godiya ce ga Allah.
Na'am.
Barinta ba ga zantar ba to butulci ne, kafirci ne. To mu kuma dole mu zantar da ni'imar da Allah ya mana.
Sai
Allah ya mana ni'ima kala kala, bai taɓe mana wata ni'ima ba mafi girma da daraja fiye da ya ɗauko annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi ya ba mu shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wace kyauta Allah ya mana saboda wannan?
Babu.
Ko akwai ta?
Babu.
Babu ita. Muna kafirai imai da mu musulmi.
Wallahi tallahi.
Haka ne, muna jahilai ba mu ilimi, muna wuta ce ku fito ga aljanna.
Gaskiya ne. Kai, an gama.
Wanne ma wannan me za ka yi ka biya shi? Ko akwai?
Wallahi babu. Babu.
Babu abin da za ka biya annabi.
Kai.
Shi yasa ka ji na ce sai dai mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To ga shi wannan haske ya zo kan sai da Amina, har ma Allah ya kaddara an samu ciki.
Mm.
Allah ya tara annabawa da mala'iku ya sanar da su wanda zai sauka a duniya.
Na'am.
Mala'ikun Allah da manzannin mala'ikun Allah ya gaya musu. Ni Allah a ɓoye nake rub, na hana kowa isan ni, amma da na so a san ni sai na riƙi sunana al'awwalu al'akiru al-zahiru al-baɗinu.
Gaske. Na'am. Na'am. Gaske.
Da na riƙi wannan sai na ga to wanda zai fito da ni kuma mai wannan sunan ne.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ƙirƙiro ta dinariya, gold, diamond, daham, jauhari, lu'ulu'i,
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
sai ya sa masa al'awwalu al'akiru al-zahiru al-baɗinu.
La ilaha illallah. Mun gode Shehu.
Dan me shi Allah a ɓoye yake, wanda zai fito da shi annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Shi yasa ya rufe kansa hijabi 70,000 so takwas. Allah fa ya sa kansa 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000,
La ilaha illallah. Ɗaya, biyu,
Allahu Annabi Muhammad.
70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000 tsakiya nan.
takwas.
Allah ya ƙara lafiya.
Bayan gabar da kudu sama da kansa ya tsakiya Allah sa 70,000.
Mm.
Kaga 70,000 so takwas.
Gaske.
Allah ya rufe kansa rib, ice da halitta shi kansa hijabin da aka rufe kansa da bai san Allah ba.
La ilaha illallah.
Shi ma an sa mai hijabin kudura.
Ƙara lafiya.
Amma da Allah ya so da ya rinka kwa hijabin sai da annabi ije tar da shi tunkin tsuransa gashi.
Allah ya taya ka babban jagora. Girman matsayi.
Amin.
To an ba shi kyautar da ba bai kowa ba.
La ilaha illallah.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Gaske.
To ice da shi zai sauka. Kowa isan ni ta hanyarsa isan ni. Duk wanda ya samu albarka ta hanyarsa isamu. Duk wanda ya samu daraja ta hanyarsa isamu. Duk wanda ya samu aminci ta hanyarsa isamu.
Duk wanda ya samu martaba da ɗaukaka ta hanyar sa ne. In haske aka cika, wallahi haske kake, to ta hanyar annabi.
Sallallahu
In rahama Allah ba, ta hanyar sa ka samu rahama.
Ƙara lafiya.
Wallahi ba abin da za ka yi ka samu rahama Allah sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ga mahaifiyarsa sai da Aminatu bintu Wahabi ibn Amru, ya gidan Barratu, la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi
Eh, mutuniyar Banu Zuhurata.
Na'am.
Eh, yan asali, yan dangi. An gane? To wannan baiwar Allah, wannan Allah ya ajiyo a kanta iri-iri. Allah bai yi uwa na faɗa. Tun daga Adam ake haihuwa annabawa, ‘ya'yan annabawa, matan annabawa, iyayen annabawa. Allah bai wata uwa a duniya ba kaf kamar mahaifiyar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
In kuma da ita na ce ina fatawa.
Wallahi babu.
Duk matar da ta haifi annabi, a ce da ta haifi Annabi Musa, sai mu zo gun Amina a ce wannan ta haifi annabi Muhammad.
An tashi. Sallallahu alaihi wasallam.
Wacce ce tafi girman haihuwa?
Lamba ɗaya.
Ka san zaka ce da ni mahaifiyar annabi. To wannan mahaifiyar mala'iku Allah ya turo suke tsare da gidanta.
Eh.
Tana cikin wannan cikin.
Allah.
Allah ba da khawariqul adat. Abubuwan da ido ba ya saba gani ba aka rinka gani. Abubuwan da zuciya bata ɗarsa ba ta rinka ɗarso shi. Aka rasa ma kan ita kanta Amina ba ma ɗan cikinta ba. Abu Sharwan sarkin Kisra sai ya tashi izo Makka da rundunarsa ta Yahudawa da Nasara. Ya zo isauka a Makka. Sai ce an ba mu labari saboda katanga ta zanko 14 aka ce 17 sun zubo. Na ce ba abin da ya isa ya tsagan katanga sai busa alkiyama ta daddare. Kaurin ginin ta ka daɓarɓarce kusurwa huɗu ko ce ta fashi. Nan ya tsarge daga can sai kango cikin gidansa.
Gaske.
Ya ce in ba busa ko busa alkiyama.
Gaske.
To ba a zo nan ba, dan Allah ya nuna musu fa akwai wanne fi busa alkiyama.
Wallahi haƙƙo.
Annabi Muhammadu bai sauka ba cikinsa akai dan Allah ya nuna duniya gashi na to wallahi ku huɗu ya tsage.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha
To shine izo maka yake cewa an ce wani ɗa za a haifa, abubuwa sun faru, duk abun ibadan ya lalata mana shi. Tun baka ya zo duniya shi annabi wai duk an bauta mu gaba ɗaya lalace, kuma haka akai komai ya lalace.
Yayya.
Yace to saboda haka an ce mahaifiyar wannan yaro a wannan gari take. Mu muna da kuɗi, muna da bokaye, muna da masu tsafi, muna da masu aljanu. To aljanun da bokayen da masu tsafin da masu sihirin, Allah ce da Jibril a tsare mun sama.
An gama.
Kada wani boka ibada labarin sama, kada wani aljani ibada labarin sama.
Kenan.
Ƙarya yake, dama ƙarya yake. Allah ce mu da ƙarya shi.
Kwarai da gaske.
Ba haka dama ƙarya ne ai.
Na'am shi.
To ka ji ba yanda Allah wa saman wallahi tsare ta aka yi rif. Kuma na gaya muku tun daga sama ta ɗaya ta rinka tsagewa, mala'iku suna kallon Amina mahaifiyar Annabi Muhammad har zuwa mala'ikun sama ta duk wani mala'ika da Allah ya kirkira sai da Allah ya bashi aiki a lokacin.
La ilaha illallah.
To kalli wannan gidan, a nan za a haifan mun annabin da na haɗa kaina da shi, na haɗa ibada ta ma da shi, shi ita kanta bauta Allah, shi Allah sai haɗa kansa da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga dai bawan Allah ne, haka ne ko ba haka ba ne?
Gaske.
Amma Allah ya tashi sai ya haɗa shi da shi.
Kai.
An gane?
An gama malam.
Na sha faɗa, idan ibada za ka yi wa Allah, in ka faɗa Allah sai ka faɗa annabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Dole.
Na'am shi.
Dole.
Kuma sannan ba kai akwai wani nasima da na gani.
Allah taya ka.
In kana da aboki sunansa mai sunan Annabi Muhammadu ne,
Amin.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
sai ka ji an kama sunan kana sallah, sai ka tsaya a tsaye kake, a ruku'i kake, a zaune kake, a sujada kake, ka tsaya cak da ibadas.
alaihi wasallam. Na'am.
Ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim, iyanan za a baka lada 30, a ɗaga daraja ka 30, a kuma shafe ma zunufi 30,
Ɗaya. Biyu.
Alhamdulillah.
a dawo ma da irin wannan salatin da kai.
Allah mun gode.
La ilaha illallah.
Mun gode.
An gane?
Ah.
To amma idan kana sallah sai ka ji an ce ya Allah ko subhanallah, aka ce kar ka yi tasbihi.
Allah ƙara lafiya.
Ka ji na gano karatun.
Jikan yaya.
Eh, ta Madina.
Kakka yi tasbihin, kakka kamo sunan Allah din, ci gaba da sallar ka.
Da shi ake bautawa.
Amma shi tsaya.
La ilaha illallah.
Dole. Sai dai ibadar.
An gane? Gashi Allah shi ake bauta.
La ilaha illallah.
Amma a nan sai aka ce ci gaba da ibadar taka. Amma shi wancan in ka ji sunansa tsaya. Sai kai wannan salat.
La ilaha illallah.
Ka ji wata mazaya ta Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi.
Ka san mazaya shine girman daraja.
wasallam. Ah.
Shi kaɗai aka bai wannan.
La ilaha.
Ba wani annabi da ake ana sallawa zaka ji an ka a ce Annabi Ibrahim ka tsaya ka a'a.
La
Mai girma ne amma ba a ce kai ba. Kai karambani a ce to kai ba saka. Amma shi annabi malaman fiqihu ma haka suka ce.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Malaman fiqihu ma. Ka dai su irin wannan ma sukan dan nuna to a wannan sun ce eh wannan ayi.
Allah ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Kaga magana ta kare.
Gaske.
Abu Sharwan shine sarkin Kisra ko Anu Sharwan, haka ruwaya ta zo da wata ma bayan wannan.
Na'am Shehu.
An gane? Saboda haka izo ike faɗa a Maka suka ce to mu ma nan Ka'aba in ta rinka fari duk abin da ike cikinta na gumaka sai na allolinmu sai ta kaɗe su. Sai mu ga tana motsi ta kaɗai. An gane? Ya ce to mu abin da muka zo yi, su waye manyan bokayen garin nan? Aka ce to nan da ya ba wani boka a nan garin. Mai aljana ba ice aka ce babu. Mai sihiri ba aka ce babu. Matsafa ba babu. Masu baka gunki ba akwai. To kai.
Da su Allah ƙara lafiya.
Sai ya ce to a nan kurkusa aka ce akwai nan Yamama.
No.
Akwai Zurƙa'a.
To.
Ita ko abinci zaka ci na sati ɗaya sai ka ta baka labari da abincin.
La ilaha illallah.
Kuma ko ka ki sai ka ci. In ka ci abinci ka zo gabanta sai ta faɗa ma adadin abin da ka ci a ranar. Sunanta Zurƙa'a, mutuniyar Yamama ce, inda Musailamatul Kazzabu ɗin nan yake.
To ba.
Yan nan ci.
No.
Aka aika aka ce Abu Sharwan ya zo, ga Abu Sufyanu, sarakuna sun haɗu.
To.
Saboda haka akwai wani an gayyato shi ba Yahude ne, ana ce ma Huyayyi ibn Akadab,
No.
Na'am Shehu.
shi ma ya zo. Amma abin da suke so, wannan abin da yake faruwa a duniya ya Zurƙa'a. Suka girmama ta, ni ba zan faɗi girman ba.
Na'am shi.
To ni a gona ba ta da girma.
Na.
An gane?
No.
Suka yi mata fadancin da za su yi mata. Sun zo amma ke ake so ki zo, akwai wani abu da ake so ki nuna. Ta ce ku zo ina zuwa. Ta ɗauko dawakai da raƙumai mutum 15,000, aka ce 20,000. Tana tsakiya. Ta taho in ta kiran wannan aljani sai ya kauce. Saboda satajin ba zai yi ba. Har ta do Maka aka tare ta. Sai da aka ɗaura rumfa mai sunan rumfa 80 a Maka.
La ilaha illallah.
Kalli rumfuna malam 80.
La ilaha.
Kowace rumfa an cika ta da mutane.
La ilaha illallah.
Sai ga Sadihu.
No.
Sadihu mutumin Yaman ne, sai koma Yamamar da zama.
La ilaha illallah.
Ibaro Yamaman i koma can Yaman. I sake barin can dama shi ije nan ije nan ya wace wace yake.
Na'am Shehu.
Duk jikinsa nama ne. Duk jikinsa bai da kashi Allah gafarta malam.
Allah ƙara lafiya.
Shi kuma ba a yi da kashi ba.
Ƙara lafiya.
Ikon Allah.
Allah ƙara lafiya.
Allah gwani mai iyawa.
Gaske kai.
Isasshe kuma ya isa.
Wahdaka la sharika la.
Ka ji ba? Na rantse da Allah jikinsa ba kashi. Ka san abin da ke jikinsa? Jijiya. Haka ake ɗibansa. Kuma kamar tabarma ake naɗe shi.
Ƙara lafiya.
An ce kamar sabon tufafi ake naɗe shi. A ninke shi, a ninke shi nan a kalmashe.
La ilaha illallah.
A saba shi a kafaɗa. Da an je sai a warware shi.
Ƙara lafiya.
Wallahi malam, in yi haka da hannunsa i watsa, sai ya gaya ma ilimai iri-iri. An gane?
Na'am Shehu.
Ya zo Maka i zauna. Maka ta taro aka ce to mutanen Maka, Zurƙaya za a yi ta ce duk wani mutum da ike da mace a Maka da ƙauyen Maka, birnin Makka, ko a ina yake a zo da matas. Aka fito da mata ana so ta nuna mahaifiyar wannan annabin.
No.
An gane?
No.
Aka fito da mata gaba ɗaya. Abdulmutallib kakan Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam sai ce Amina ta ce na'am, ice koma ɗaki kar ki fito ke.
Sallallahu alaihi
Aka zo mata suka yi layi. Na gaya muku matan sun fi 400. Ka duba mace 400. Zurƙa ta zauna kan kujera ga aljanu kusa da ita.
wasallam.
Tana ganin matan ɗaya bayan ɗaya tana so ta nuna wannan ce babar annabin.
No.
Sai da aka fice mace 200 sai ga Fadima binta Asad, baba Sayyidi Ali, mata Abu Ɗalibi.
No. No.
Kawai sai ta ce ke tsaya, in ji Zurƙa'a.
No.
Sai ta ce wannan ita take ɗauke da cikin wannan annabin.
Kalwa.
Kuma duk duniya ba mai haihuwa wannan annabin sai wannan matas.
No.
Sadu sai ce Zarƙa kin yi kuskure ba ita bace.
La ilaha illa.
Za dai ta haifi waliyin Allah, mutumin kirki wanda zai zauna da shi Annabi Muhammadu.
Ka ji magana. Karamallahu wajahu. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ya faɗa mata.
Ka.
A'a, ta ce ƙarya kake so kake ka kau da hankalinmu ga barinta
To fa.
da Aba Jahal a wajen. Ka gane?
Na'am.
Sai ya miƙe, ka san shi tsohon banza ne.
Allah ƙara lafiya.
To a gabansa ake ta wannan abubuwan. Ai kamata ya ce shine farkon mai imani, amma shine farkon rukunin wutar jahannama.
Gaskiya ne. Wa iyaz billah.
To me amfanin wannan? Kaga aya man ama ama ya qalbuhu amahu, wannan iman katar da ganinsa zuciyarsa ma makauniya ce.
Hmm.
Kenan.
Shine man ama ama ya qalbuhu amahu.
Na'am.
Wannan idansa bai gane ma aya ba, na rantsi da Allah zuciyarsa ma dumdum take.
La ilaha illallah.
Abu Jahal bai taɓa ɗarsa la ilaha illallah, duk abin nan da aka yi bai taɓa ɗarsa ta a ransa ba. Ka ku ai magana ta ƙare.
Gaske.
Saboda haka sai buɗe baki sai ya fito ya ce, ke zirƙa wacce kika? Ta ce waccan ce. Aka ce ke fito, Fadima binta Asad, mata Abu Talib, Baba Sayyidi Ali, Baba Jafar, kana wallahu wajahu radiyallahu anhuma.
Na'am Shehu. Karamallahu wajahu. Amin. Amin.
Saboda haka sai Sadiyu ce ba ita bace, za ta haifi mutumin kirki mai daraja kuma masanin Allah, ɗan fada shi wannan annabin, amma ita ba ita ce mahaifiyar annabin ba.
La ilaha illallah.
Tun daga nan fa ta jefa fitina ma a duniya.
Na'am.
Ai ko wanda su a tafiyar da suka yi ma dai bana son faɗa, wallahi suka kuma riƙe wuta akan haka.
La ilaha. Gaskiya ne.
To ba haka ba ne. Qur'ani abin da ya ce Muhammadu Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
wallazina ma'ahu ashidau al-kufar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana
Ashiddaw. Mun Sujjadan yabtaguna.
Lafiya ka bincike.
simahun har zuwa ƙarshe.
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka san mu in abu ya zo muna kallon nasi wa ice, don in ka ɗauki abin da ba nasi ba to me amfanin wannan ɗaukas?
Sallallahu alaihi. Gaskiya ne.
Kawo.
Ga nasi kana kallo kai ma ka makantar da naka.
Gaskiya ne.
Wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai aka ce to kai da nannaɗaɗɗe
Allah ya ƙara lafiya.
zo ka faɗe ta.
To.
Sai ce a ta ƙarasa. Aka ce da matan ku ƙarasa, suka ƙarasa. Ke zirƙa ta ce ni wannan na fahimta, ya ce ba ita bace. Sai aka ce mata ku koma gaba ɗaya, kai zo, aka zaunar da shi akan dutse aka zube shi ga yaransa.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya.
Abdulmutallib dan ya gane iliminsa sai ce Amina ai fito ki ga ayarin nan.
Ka.
Sai ta fito ta shiga, mace bayan mace mace sai ga Amina mahaifiyar jagora, annabin rahama,
La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
annabin haske da aminci, annabin daraja da ɗaukaka,
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah alaihi wasallam.
alaihi salatu wassalam.
Ɗan gatan Allah ba.
Sallallahu.
Tana tuwa Sadiu sai ya ce ku tsaya, wace ce wannan?
Ta.
Sai aka ce Amina ce, yar gidan Wahabi, mutuniyar Banu Zuhurata.
Ta.
Waye mijinta? Aka ce Abdullahi. Yana ina? Aka ce Fati.
Ta.
Sai ce to wannan, kun ga wannan? Duk duniya ba mai tsuguna ta haifi wannan ɗan da ya fi kowa a duniya sai ita.
La ilaha illallah.
Ta. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai zirƙa ta ce ƙarya kake. Shi ma Abaja da zuwa ƙarya kake, mu za ka ɗauke wa hankali.
La ilaha.
Sai ce a'a, akwai ina da ilimi a kanta da ba ku da shi.
Ta.
Suka ce ba musu, ya ce a ɗauko sanda.
An gama.
Gora tafkekiya za a ɗauko.
Ta.
Kankace mai Abaja sai ku ɗauko, aka ɗauko gora aka fiƙe ta aka sassaƙe. Ya ce ku bi Abajahal, aka bashi, ya ce fito Amina ta fito, ce da ke ta.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sai ce me na da ke? Ice ka dake ta ka ga abin da za ka zama.
La ilaha.
Sai ce to an ƙya dake ta ɗin.
Allah ƙara lafiya.
Eh, ai da mai taurin kan ne kafirin ga sai da ke ta ya kallo ya ga yadda Allah zai
Wallahi tallahi. Da ya ji.
La ilaha illallah.
malala da shi a wajen, ya fata fata da shi.
Babu shi. Yi wa Allah da.
Wallahi tallahi.
Wallahi sai ce an ƙya da ke ta ɗin.
Allah daɗi annabi daɗi.
Sai ce to na gaya muku wannan ba sama da ita, ita zai take ɗauke da wannan ajiyas.
Kai.
Shikenan. To sai suka ce to kar a ƙitasa, aiwa waccan ɗin, aiwa wannan ɗin.
To fa.
Me za a yi? Aka ce a tafi gidan na dawa. Aka je aka taru a gidan Abaja Algazirka. Aka Abu Sharwan ice kina ji ko? Na zo da dukiya ƙazama da gwalagwalai da daham, na zo da diamond, na zo da kaya, na zo da dawakai, na zo da raƙumai, duk wani abu da ake buƙata muna da shi. Abin da nake so matan nan nake so a kashi. Wai sai da Amina, ka ji maganar nan fa. Baƙo ne ba Yahude ne bai baro can garin su, wai to wani gari wai zai barna.
Wanda Allah yake gadinsa, shi annabi Allah ne mai gadinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan Allah yake gadinsa, me za ka yi masa?
Na'am wallahi.
Ba ka da abin da za ka iya masa.
Gaske.
To ka ji ba? Wannan ta za ƙarshen mu'amala aka ce to ya za aka ce wace ce makusanciyarta?
Mm.
Sai aka ce akwai wata yarinya ana ce mata Mashaɗatu.
Hmm.
Wannan Mashaɗa ita ke mata ƙunshi, te mata kitso. Ita ke haka take da ita. Sai aka ce a kira wuta. To na taɓa gaya muku mashaɗan nan kala uku ce.
Na'am shi.
Oh.
Akwai Mashaɗa wacce ta reni Fir'auna.
Na'am.
Kai kanka za ka iya sa sunanta.
Na'am shi.
Gudunmawar da ta baya a cikin addinin Musulunci.
Mm.
An gane.
Na'am.
Akwai Mashaɗa 'yar Annabi Adam.
Mm.
Mumina ce, mai imani ce, ita ma za ka iya sata.
Na'am.
Na'am.
Akwai ita wannan Mashaɗas da mutuniyar kirki ta zama kuma la'ana
La'anahu Allah.
la'ana Allah ka tsine mata.
Amin.
Ita Mashaɗas. Aka kira ta aka ce Mashaɗa, ta ce na'am, mun san alaƙa ki da Amina, ta ce eh. Sarki Abu Sharon ya ce ke kina so ki zauna a talauci? Ta ce a'a.
Ƙara lafiya.
Ka san talauci wai kowa baya son sa.
Alaihi. Allah
In kana so ka cuci mutum ka zare mai imani, to a kama kuɗi zare imaninsa da talauci. Yasa kake ganin mu muke cewa duk rintsi ka Allah ka ba mu da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu talauci ado ne.
Gaskiya ne.
In dai da annabi to talauci mu ado ne.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Na'am.
Ba mu damu da komai na duniya ba.
Allah saka da alkhairi.
Wallahi.
Sai kan yaya.
To ai magana ce guda ɗaya.
Na shi wallahi.
An gane ko?
Na shi.
To wannan ta sa ice za mu baki kuɗi me miki arziki, gajo shi zai mata arziki ma.
Kai.
Za mu baki raƙumai, za mu baki dawakai, za mu baki dukiya, kuma duk wanda kike so a sarakunan nan ko ni ne kika ce aure ki zan aure ki. Abin da muke so kawai mataccen ki kashe ta.
To halai.
An ce ki ne mata kitso da ƙunshi, ta ce eh. Ta yarda, ta ce ai ba wacce take mata masini. To za a ban abin da aka ce za a baki kuma a ɗauke ki daga nan ko mu tafi da ke can gari na ko kuma ku tafi garin Zurƙa'a.
Mhm.
To.
An gane? Ta ce to ta yadda. Aka fara bata kuɗin, aka ware mata wanda za a bata. Ta ce to ya za aka ce ga wuƙa, wata hanjara, wuƙa kenan,
Na shi.
Na'am.
ga ya jini na fice.
Ya ilaha.
Aka sa ta a dafi, aka sa ta a aman aljanu. Duk abin da ta taɓa haka, in dai ta taɓa shi ya tashi daga aiki. Aka nannaɗe aka ce ke ma ki hankali, in jikinta i taɓa ki za ki yi kandarewa. Ta naɗe ta da wata takarda an irin kasankin nan na ƙunshi. Aka naɗe ta, aka naɗe. Sai ta je gidan Amina. Amina tana nan ta ce ma shaɗa kwana biyu, ta ce eh Amina. Na ce ba in zo ko za a yi miki kitso, ta ce kin ga ko ina son a yi miki kitso har ƙunshi ba.
Kai.
Ta ce to shikenan. A ina za a yi? Ta ce ko wannan rumfa ko waccan. Ma shaɗa da ta yi sai ta je waccan rumfa ta dabbobi.
Hmm.
Sai ta tona ƙasa ta rufe, ta ɗauko kujera nan ɗaya nan ɗaya, gata ta gata Aminatu mahaifiyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji ba?
Hmm.
Alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai da Amina ta fito. Sai ta ce ah ga waccan bishiya ai ta fi inuwa. A koma gun dabbobi, ta ce ai na riga na sa a can kuma iskar ta fi kaɗowa ta nan. Wai azzalima ce ai.
Ta shiryo.
Amina ce shikenan. Amina ta zo ta zauna zuciyarta garai garai.
Na'am.
Mashaɗa ta zo ta zauna a bayanta. Sai ta mata ƙarni guda uku. Wato kitsan ta mata ɗaya biyu uku. Ta ce kowane ɗaya nawa za a raba shi? Sai ta ce duk inda kika ga ba za ki wahala ba Amina shi zaki. To gashin da yawa akan sai da Amina.
La ilaha illallah.
Amma ta ce yanda kika ga ba za ki wahala ba shi zaki.
Gaskiya ne.
Sai ta ɗauki ɗaya sai ta tsatsaga shi ta fara yi. Sai ta zaro ƙar daga cikin yashi ta warware sai ta ajiye guɗa. Tana kitsan tana kitsan ta kallo ƙas. Sai ta ɗaga nan ɗin riga sai da Amina. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Muhammadu Rasulullah
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ma'aikaci ne.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
Eh ka ji ba?
Ya.
Kawai ta ɗauki wukar ta ajiye ita a ganin ta za ta soka mata.
Mm.
Sai ta yi Amina haka ta ɗaga riga Amina ta shafa, sai Amina ce a'a ma shaɗa ke shafin jiki, ta ce ai ku dangin masu laushi ne.
Mm.
Laushin nake so in ji.
Ta shirya.
Nan kuma so take ta kauce wa ƙashin gun yanda in ta buga za ta shiga.
Ka.
Ta ɗauko wannan wuƙas. Amina ta sakankance ta yi haka da wuƙar ta sai ta kwaibin Amina.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Ai ba wanne siyo annabi makirci sai Allah ya tsare masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Billahi kaga da tiyaka.
Hayya.
Amina ta ce sai na ga walwal.
La ilaha illallah.
Ayya.
Hannu ya fito daga kuiɓi na hannun Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce wani walƙiyarsa da gani da idan ki hannunta da wukar ita ma shaɗa sai cusa mata sai koma cikin Amina.
Allah ya haskaka ka da annabi. Allah mun gode.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce wallahi kawai haka na gani walwal.
La ilaha illallah.
Gama.
Eh, annabin rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai taɓa wannan mahaifiyar daɗi ne?
Ba zai yiwu ba.
Wa zai taɓa ta Allahu ya ƙyale shi?
Ina.
Babu shi.
Wa zai taɓa ma ita annabi ya ƙyale shi?
Babu shi.
Ina. La ilaha.
Ba za ka taɓa wannan mahaifiya a ƙyale ka ba.
Kai.
Mashaɗa ta daka tsalle ta ƙandare ta faɗa guɗaya ta tashi daga aiki ta mutu.
La ilaha illallah.
Sai da Amina ta miƙe ta ce a'a, dama me ya kawo ki?
Kai.
Sai ga Abdulmutallib kakan manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Kankace mai dandana sai kuma jama'a ta zo aka cika.
wasallam.
Su Abu Jahl suka shigo, su Abu Sufyan suka shigo. Zarqa'a ta zo da kanta. Sai Sadiyu ya kai ce makirci aka shirya masa.
Kaji.
Shi na cikin.
To.
Na.
Kuma me shi ya kiyaye shi.
Ta.
Sai Abu Jahl ce wai kai da kake mana wani maƙaryaci ɗan ƙarya ka bar garin nan za mu kashe ka.
La ilaha illallah.
Wallah da kai aka ƙwace shi.
Ka.
Abu Jahl ce ya halatta jininsa sai an kashe shi.
Ka.
Ka ji ba?
La ilaha.
An halatta jininka sai mun kashe ka. Abdulmutallib ya ce ba dai a maka ba.
Ka.
Ba mai taɓa shi.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
In kun ga an taɓa shi hatta uwarsu da turaba da fina.
Ta.
Sai dai na tasa kaina da matashi na mutu.
La ilaha illallah.
Ka.
Ka gane?
Gidan masu ƙarfi.
Daga yana faɗar gaskiya? Kawai sai ya ce za a kashe shi?
Haka gidan Hashimawa.
Ice ba wannan maganas.
La ilaha illallah. Eh,
An gane?
Na.
To kaji.
Hashimi kenan. Allah ya ƙara lafiya.
To yasa ala ayyi halin ake so mutum ya rinka samun nutsuwa.
Allah ya ƙara
No.
In ana maganar Annabi Muhammad
maka annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
to duk wani sunansa wai annabi shine gaskiya.
No. Kowai. Kowai.
An gane ai.
Na'am shi.
To kaga ka duba irin wannan tagomashi da Allah yake musu. Wallahi da aka shigo a Bajal sai ce da wasu yara kai ku kama ta. Ita ma shaɗa waya kama ta a fita da ita. Suna damƙar ka aka suka kame. Suka mutu da su biyun da ita dama ita mutu.
Taɓa bala'i.
Sai aka ce to dole sai dai a yi rami a nan. Aka yi ƙaton rami aka sa itatuwa aka tunkuɗa su aka rufe su.
Duka.
To wane ne zai taɓa annabi Allah ya ƙyale shi?
Babu shi.
Babu wallahi.
Babu shi algafarta malam.
Ke.
To kaji
Allah ya magana shi.
Ƙara maka lafiya.
wannan magana sai ta infisha'i ta watsu a ko'ina. Aka ce to fa Ubangijin Ka'aba ya tsaya wa Aminatu.
Ta.
Shi yasa ka ji na cewa masu cewar kaza kaza kaza.
Yes.
Ka ji inda fa Allah ike wa gidan annabi
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
kuma mahaifiyar annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa ƙarshen ma'amala sai da Amina aka dawo da ita gida. Kuma jama'a sai Abu Abdulmutallib kakan annabi sai matsa tsaro.
Sallallahu alaihi Gaskiya.
Ya matsa tsaro ala gafarta malam.
Gaskiya ne.
Ya sa ‘ya'yansa da ‘yan uwa ya ce a tsare gidan. Ba shiga ba fita.
To.
To yasa kake ganin shi annabi wani abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi masa albarka ya yi masa daraja duk inda ya ratsa sai Allah ya tsare gun ya kare gun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Allah ya zama shine mai kiyaye gun.
Alhamdulillah.
Kaga magana ta ƙare.
Na'am shi.
Ba a ƙulla manzan Allah makirci Allah ibari.
Gaskiya ne wallahi.
Allah fa
Na.
a wata aya ta Ƙur'ani sai ce la'amurka
Gaskiya ne.
na rantse da ranka, na rantse da rayuwarka, na rantse da fuskarka, na rantse da goshin da kake faɗuwa gaba na kai
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu.
masu sujada, na rantse da gaɓoɓin jikinka, na rantse da jikinka gaba ɗaya.
Sallallahu
Allah mun gode.
Sallallahu alaihi wasallam.
Innahum lafi sakaratihim.
Kai.
Ka ji da Allah ya ce suna cikin magagi, suna cikin sakaratun maye. Allah ce ya amahuna suke ɗimuwa akan wata magana ce Allah yi wannan magana akan wasu mutane, mutanen annabi Lot.
Na'am shi.
Sai annabi da yake ba da labari sai aka ce ai baka sani ba, sai Allah ce a'a.
Gaskiya ne.
Sai da Allah yi rantsuwa da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai.
Magana ba ta ƙare ba,
Sai.
Alhamdulillah.
wanda Allah yake rantsuwa da shi da rayuwarsa har goshin da yake durƙusa gaban Allah.
La ilaha illallah. Kai.
Allah ce mun rantsa da goshin da kake faɗuwa gaban mu da shi.
La ilaha illallah Muhammadu.
To dan Allah Annabi alaihi salatu wasalam.
Kai. Sallallahu.
Kuma gashi ayi Qur'ani ce.
Gaskiya ne.
Ba kai saka ce da ni ba haka ba.
Ba haka ba.
Din da kai da ilimi na ce ma Allah ce la'amruka da wa ake? Ayi Qur'ani ce ko ba ayi Qur'ani?
Namu ne.
Zai ce ayi
Sallallahu alaihi
A
Qur'ani ce.
wasallam.
Da
cike take.
Dole.
wa ake? Da annabi.
Dole.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Wa aka ba wa kuma?
Ka gani? To saboda Allah mutane ku rinka adalci.
Gaskiya ne.
Ai.
Can Allah ce fala wa rabbika.
Kai.
Fala
La ilaha illallah.
Bismillah.
wa rabbika. Dan Allah ka ji karatun nan.
Kai.
Allah taya ka babban jagora.
Allah fa sai ya ce fala wa rabbika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubangijinka.
Kai.
Ka ji fa. Ubangijinka ya yi rantsuwa.
Na'am.
Ubangijinka ya yi rantsuwa.
La ilaha.
La yu'minuna kaf sama da ƙasa ba za su yi imani ba.
La ilaha illallah.
Hatta yi hakkimu ka fi ma shajar bainahum.
Kai.
Duk abin da za su motsa na rayuwarsu kaf sai sun saka a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
In baka sa annabi ba Allah ya ce kai ba kama da imani.
Magana ta gari.
Allah taya ka babban jagora.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Gaske.
Fi ma shajara bainahum, cikin abin da zai gudana tsakaninsu.
Ta.
Sannan in kai hukuncin thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Taslima.
Dole. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan Allah ya
Allah ya ƙara maka
La
gaya masa wannan, kuma
lafiya.
ilaha illallah Muhammadu.
ni daɗin abin Qur'ani ne.
Na'am Shehu.
Shi kenan.
Wannan da na ja yana littafin ka, ina
Wallahi. Gara
Na'am Shehu.
littafi na.
Gaske.
Allah ƙara lafiya.
Ko ba haka ba, ba za ka ce a ai wani littafi ya ji a Qur'ani ne.
Wannan haƙƙin Shehu.
Ka ji ba?
Kai. Alhamdulillah.
Summa la yajidu fi anfusihim harajan. Allah ce kuma an kai hukuncin kan mutum ya samu kunci na ƙwaya zarra.
La ilaha illallah.
Ya ce ka yi maka za, a'a Allah ya ce ba zai ba.
Tun fil azal an gama.
Ka ji ba?
Kai.
Mimma qadaita, daga abin da ka hukunta.
Gaske.
La ilaha illallah.
Wa yusallimu taslima.
Dole.
A miƙa wuya akan abin da ka faɗa kuma miƙa wa kulliya taslima.
Mun bi.
Alhamdulillah.
To wannan Allah ya gaya masa wannan.
Mun gode.
Alhamdulillah.
Wallahi tallahi.
Allah gafarta mala.
Allah ya ji kan yaya.
Alhamdulillah.
Shi annabi da kaji Allah yana cewa a riƙe shi za a tsira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa adi'ullaha
Na'am Shehu.
Wa iyo rasul.
wa adi'ur rasula. Allah ya ce ku bi ni ku bi wannan annabin. Kuma na taɓa gaya muku, kaga wannan gun da za a faɗaɗa karatun kai ba zai ɗauka ba.
Sallallahu alaihi.
La ilaha illallah.
Allah taya ka bincike.
To Allah ya ce wa adi'ullaha,
Na'am Shehu.
Na'am.
ku bi ni, wani irin bi muke wa Allah?
Na'am.
Bauta.
Allah Allah.
Sai ce wa adi'ur rasula, shi ba ku yi masa.
Ta.
Wannan wawun adafi ne.
La ilaha
La ilaha
Allah ya ƙara lafiya.
illallah.
illallah.
Duk malaman nahawu sun sani ai.
Na'am yo.
Wa adi'ullah wa adi'ur rasul, ba wani abu ba thumma, mu ba za mu sa thumma ba.
Wa iyo rasul. La ilaha illallah.
Gaskiya ne Shehu.
Ba thumma ita tasgiri ba.
Na'am.
Na'am Shehu.
Ka san ni ba na magana nahawu ma.
Na'am Shehu.
Allah ƙara lafiya.
Saboda ni ban ɗauke shi a karatu ba.
An kines.
Ka san dalili?
Ta bincike.
Ka san dalili?
Na'am.
Wasu da shi suke fakewa su ci fuska addini.
Allah gaskiya ne wallahi.
La ilaha illallah.
Shi yasa ma ni ban fiye ma ni maganarsa ba.
Gaskiya ne.
Allah taya ka bincike.
Ko ka jin na maganarsa?
Ina.
Sai irin wannan ta sako in zuro shi.
Gaskiya ne wallahi.
An gane?
Na'am Shehu.
Haka fa Allah ya ce.
Ha.
To da za a tsaya malamai su zo a zauna a ce to wannan ya za a yi da wawun adafin nan, a cire shi ko ya za a yi? Za a ce Allah ne fa ya faɗa.
Ha.
To.
Ka isa kai Allah, Allah za ka gyara?
La ilaha
Na.
To an ba za a yi gyaran ba to ya za a yi da gun?
illallah Muhammadu. Ha.
A yau na faɗe shi.
Ya za a ɗauki annabin?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaga magana sai ta zama wata iri.
Ya wuce misali.
Shi yasa ka ji na ce ma girman da Allah ya bashi ya fice misali.
Girman sa sai dai ki. La ilaha illallah.
Ya ce wa man yudi'ir rasula. Ka ji fa a nan sai Allah ya ɗauko munasabar ibe annabi.
Kai.
Ba Qur'ani ba ne?
Gaskiya ne.
Wa man yudi'ir rasula, sai Allah ya ce wanne ya bi wannan annabin to fa kada ba Allah, in dai ka bi shi wannan to ba shi ka ba, ni Allah ne ka bi.
Ha.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
To wace irin biyayya ku wannan annabin za a yi masa?
Kai. Kai. Kai.
Tana da kwatance?
Babu.
Ƙara maka lafiya Shehu. Allah ya ji kan yaya.
Can kuma sai Allah ce qul atiullaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina.
Ha. La ilaha illallah.
Duk fa Qur'ani ne.
Ha.
Qul atiullaha war rasula, haka Allah ya ce.
La ilaha illallah.
Allah ya ce ku bi ni war rasula, nan mawon adafi ta zo.
Ha.
Sai ce ku bi wannan annabin.
La ilaha illallah.
Fa in tawallaw, idan kuka ba da baya ga barin bin annabi Muhammadu,
Subhanallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah ya ce duk wanda bai bi annabi ba ni a gona kafiri ne shi.
La ilaha illallah.
Gaske. Allah taya ka babban jagora.
To ba dole kai annabi biyayya ba,
Ce.
Sallallahu alaihi
ka kaunaci annabi Muhammadu.
La ilaha
Dole.
In baka so wa za ka so?
sallallahu alaihi wasallam. Babu.
In baka yi ma biyayya ba wa za ka yi biyayya?
Wallahi shi kadai ne.
Shi sa kake ganin shi annabi Muhammadu Allah
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
ya bashi mazaya, ya bashi daraja, ya bashi martabar da ba a kamo shi.
Gaskiya ne.
Kuma komai nasa shi daban ne fa.
Wane mutum?
Kuma in ka zauna da annabi minti ɗaya duk duniya ba kamar ka.
Na'am.
Gaskiya ne Shehu.
Kafi kowa sai dai irin ka wanne ya zauna da shi.
Ka.
Sai ka koyi abin da kowa sai koyi da kai.
Ka.
Ba Yahude ne fa makocin annabi, makoci na annabi, ba ma mai imani ba ne.
Na'am. Na'am.
Bai musulunta ba.
Na'am.
An gane? A Madina kan a kore su.
Na'am. Na'am Shehu.
Ka gane?
Na'am.
Duk shararsa in ya bai huɗu sai ya watso ta gidan annabi. Ran nan annabi sai kai sai ce to Aisha na amzo, Saudat zo, itara matansa ya ce wani makoci na yana wani aiki a nan, kar a yi man magana, kar a hana shi duk sharar da zai zubo, kar a Anas zo, izo Zaidu ice zo, wani bako wani makoci na nan yana zubo sharar gidansa gidana, ka a yi man magana, in ta taru a ɗebe a zubas, kar ku kula shi, in an kula shi mun saki haƙin makotaka.
La ilaha. Na'am. Gaskiya. To. Shi kenan.
Ka ji ba?
La ilaha illallah Muhammad.
Dan annabi in nuna ma girman haƙin makoci.
Kai.
Yace yana da haƙi ɗaya a kaina na haƙin makotaka.
Kai.
To in musulmi ne ya makotace haƙi biyu ne da shi, haƙin makotaka, haƙin musulunci.
La ilaha.
In ɗan uwanka ne haƙi uku, haƙin makotaka, haƙin musulunci, haƙin jini.
La ilaha illallah.
Ah.
Duk sai ka biya wannan haƙin a tare da kai.
La ilaha.
Sai ka zo ka tarda yanzu gida ɗaya ma ba a magana saboda bala'i da musiba.
Wallahi tallahi.
Wannan gidan akwai abin da ya ci bala'i, ai ba kyau.
Kai.
Ran nan ana nan ana nan, annabi ga kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu, ba yahudan bai watso sharar gidan ba.
To fa.
Sai annabi ce kai Anas, leƙa ka ga me ya same shi ne, kwana baya aikin nan.
Allah ya kawo.
Aka leƙa baya da lafiya, an ɗauki itacen igiyar rama an ɗaure ma kai da ta kaba ta momo, da an cire sai faɗi.
Na'am.
La ilaha.
Kai.
Ana izo ya tambaya, aka ce matar ta ce baya da lafiya, kansa ne kamar ya tsage, in dai ba a ɗaure shi ma yanzu faɗuwa zai. Aka zo ga annabi ce yana da haƙƙin da zan duba shi.
Gaskiya ne.
Ka ji fa ya zubo ma shara gida. Shi sa shi annabi zuciyarsa ma fa daban take, Allah ya ta daban, Allah ya kirkire ta.
Gaskiya ne, la ilaha sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba?
Mm.
Ya tashi annabi da tawaga, Rasulullah ya ce a'a, na san Allah, na san abin da Allah yake so, shi sa nake nuna muku dan ku riƙe.
Alhamdulillah. Annabi Muhammad.
Izo ya sallama, aka ce ai ba zai fito. Matarsa ta gaya masa, ya ce to ni na ruwa na da shi, ni ba musulmi ba ne, ba addinin sa nake yi ba. Ana izo zai faɗa, annabi ce na sani, ishiru.
Kai.
Wannan haƙi ne daban aka zo.
Na'am Shehu.
Sai matar ta ce da annabi ya shigo, ina shigowa sai ya tar da shi an ɗaɗɗaure shi da rama. Ya ce to wannan fa, aka ce, ta ce ayin ba dan wannan faɗuwa zai ce a'a, ku cire.
Kai.
Mm.
Annabi ya kai yana taɓar igiyar rama sai ta warware kawai.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ta kabar yana taɓa ta ta katse,
Sallallahu alaihi wasallam.
Fasihul lisani
kar ka tsaya ma ta yi.
Sallallahu alaihi
ka gami.
To ai ba yadda annabi ya wahala yi haka, a ba zai yi ba.
Ina. La ilaha illallah.
Ka gane ai?
Hayya.
Ta katse da kanta ita igiyar saboda ganin annabi Muhammad
Hayya.
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
alayhi salatu wassalam.
Kai.
Tana gama katsewa sai annabi ya kallace shi, ya ce matso, ya matso.
Ha.
Annabi ya ce bismillahi rahmanir rahim, ya tofa masa
Mm. Na'am.
Kai.
ya haka da kanka ya ce to ya abada ba za kuma ciwon kai ba.
Alhamdulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Annabi bai bagun ba sai da aka tafiyar da cutar.
Kai.
A hankalinsa ita ya ce wannan mutum wani iri ne. Sai ce malam na gode, ba na son ka kuma yanzu na ji ina son ka.
La ilaha illallah.
Ya ji ba son annabi.
Ta
Ya taɓa ganin kalli mutum ka ce ba ka son sa, ya kalla annabi ce ba na son ka da, amma yanzu ina son ka.
ta likitan likitoci. Hayya.
Ya tsira.
Dai Muhammad.
An gane?
Mm.
Sai ce kuma yanzu zuciyata sai take ƙaunar ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Sai matarsa da annabi ya tafi suna sun gode sun gode, aka tarkata wannan tarkacen kayan aka watsar da su.
Allah ya ƙara lafiya.
Kai.
Sai ta ce to kaga annabin nan, ka gani dai shara kake watsa ma kanka saki, ka tashi ka je ka same shi, ka tashi ka je ka same shi, ka ba shi haƙuri.
To. Gaskiya ne.
Sai ce ai ni ba ma haƙuri zan ba shi ba, zuwa zan iya da addininsa.
Ta. Shi kenan. La ilaha
Ya tashi ito da kansa izo, annabi na ganin sai ce alhamdulillah.
La ilaha illallah.
Ɗabi'ar annabi Muhammadu ita
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
fa ta musuluntar da wannan mutum.
Ha.
Yana ganin annabi, annabi na ganin sai ya ce to ya aka ce ya tsaya da ice shigo ba komai.
Na. Ta.
Yana ganin shi ina da janaba, najasa ne, ba zai shigo masallaci.
No.
Annabi ce shigo ba komai.
La ilaha
alaihi
Ya shigo ya faɗi gaban annabi.
Gaskiya ne.
Annabi ce aka yi? Sai ce ina ƙaunarka, ina son ka, kuma ina son addininka, amma so nake wannan ciwon na da ya warke.
La ilaha illallah. Shi kenan. No.
Waye warkar da? Sai ya ce Allah. Sai ce nuna min shi.
La ilaha illallah.
To shi ba Yahude ne ai, kaga shi ba Yahude bai san komai ba.
Yawa.
Sai annabi ce a'a, shi ba sai ka gan shi ba, kawai imani ake so kai da shi.
No. Gaskiya ne.
Mm.
In kai imani sai kuma a tsara ma da addini yake,
Na'am Shehu. Na'am.
Gaskiya ne.
ka huta. To ka ji wannan magana, Allah gafarta mala.
Na. Alhamdulillah.
Shi ne fa a wannan lokacin fa yayi imanin da annabi, ya musulunta, ya sallama ma'aiki.
Na. Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daidai sai yake bai dan uwansa labari ce kai annabin nan ina da karamci, Ka gani yanzu ba ruwana da ciwon kai har abada. Dama abin da ya daman ciwon kai to an ɗauke min shi. Wa ya ɗauke ma ce wannan annabin? Ya yake ce kai ai wannan ai ba magana. Yace yana kyauta? Sai ce ai kyautar samani bai taɓa yin ba, amma dai min kyautar da bai taɓa min irin ta ba. Dan duk kuɗi na sai da ya ƙare akan wannan kan. Amma yana zuwa da ya kalli ma igiyar kwancewa ta da kanta.
La ilaha illallah.
To kawai sai ya tashi sai ya ce to ko za shi gun annabi. Ya tashi izo gun annabi.
Sallallahu alaihi
Ya kama ziyo annabi magana, hankalin sai ya tashi ya koma gida. Ya kasi annabi magana. Washe gari iwayi gari abin da zai ci babu, abin da zai sha babu. Ya buga ya raya algafa ta malam. Ya rasa yadda zai yi, sai matar ta ce to ya za ka sai to gun wannan bai hudan? Sai ce ka tafi gun annabin nan.
Sallallahu alaihi
Ka ɗauro zai baka wani abu.
Gaskiya ne.
Sai ce anya ko zai bani? Sai ce zai baka. Ni gashi ya ban. Ya ce ai kai warkar da kai yake ci, kai ma zai baka abin da ka yi. Ya tashi ya tafi gun annabin.
Sallallahu alaihi
Ka ji maganan nan fa. Ina zuwa gun annabi, annabi ce ya akai? Sai ce a zuwa ne mu gaisa da kai, in gaida kai kuma in nemi albarkarka. Sai ce to sannan ka. Annabi ya ce masa marhaban bika, sannu da zuwa, ya aka yi? Sai ce masa ya nabi Allah, tashi aka yi gidan ba a ci ba, ba a sha ba, ga yara ga mata. Sai an ce subhanallah subhanallah, zauna a nan. Sai ya zauna.
Ka ji rigima.
Kana ji na?
Ya Rasulullah.
Sai ga buhun dabino guda uku an kawo,
La ilaha illallah.
La ilaha
buhun cikui uku an kawo. Sai ce kana ina? Ya ce ga tututu ga buhu nan ɗauki. Sai ya ce rabi, ya ce duka shidan.
La ilaha illallah.
Sarkin kyauta.
Sai ce duka shidan, ya ce duka shidan ɗabi. Ya ɗebi wannan buhunan shida ikai ikawo ididdire su iga ce a'a wannan wani irin mutum ne. Sai ce da matarsa ko shi ne Allah? Sai ta ce kai.
Allah ya lafiya.
Sai ta ce a'a kar ka faɗa ka sai in ka ji a bakinsa, kar ka faɗa sai ka ji a bakinsa.
Na shi.
Sai dagun manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ina da sai ce fa na zo in godiya ne, wannan abun duka ni mamaki nake. Ce ya ba mamaki. Kawai sai aka ji ma ma.
wasallam.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka san kukan mai kukan akuya ko?
Na shi.
Sai ga akuya 200, ba ni sunanta, raguna 100, tinkiya 100, nawa kenan?
30.
400. 400.
400.
Ya zo yana ta godiya gaban annabi na ya gode, sai annabi ce nawa wannan? Aka ce na zakka ne. Ce ku bashi ɗabe duka.
Na shi.
Sai ce annabi, sai ce ɗebi naka ne duka.
La ilaha illallah.
Sai ce to kai haƙuri, ai kai kafi Allah ma. Kaji ba ka taɓa ganin mai kyauta irin annabi Muhammadu? Sai ce a'a ban fa Allah ba, Allah ubangiji na ne, shi ya aiko da shi, ni kuma nake bayarwa.
Allahu akbar.
An gane? Dama ya ce inna Allah huwa mu'di wa ana qasimu. Allah zai ba shi yake bani, ni kuma an raba muku. Ya ce wannan ai ba komai ba ne. 400 ya je gidan ya rinka tsalle ya annabi. Mai kyauta ta abun mamaki ke annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Na rantse da Allah in yi ma kyauta sai ya gigita ka.
Kai.
To me yasa kake ganin shi annabi? To yanzu wannan annabin dan Allah in kyauta kake so ba shi zaka riƙe ba?
Shi zaka riƙe.
Duk abin da kake so, abin da zaka riƙe annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba shi ka riƙe, me za a baka? Me mutum wani mutum zai baka? An gane? Akwai abokin Nu'umiyani, an gane ko? Wannan mugujin nan kawai nan sai zo gun Nu'umiyani, sai ke cewa da Nu'umiyani ina so in tafi gida, da Allah ka aran min doki, idan na je in na abin da zan yi sai in dawo da sai in koma ƙasa. Yanzu in na ce zan tafi ana jira na, abinci yana rumbu yana ma'ajiya misali, su ka san ba irin wannan rumbun ba ne, an gane? Dan mu gane na faɗa. In na je na gama abin da sai a kawo maka. Sai ce to ashe annabi na jin sa a baya. Sai ce numiya ni ce na abokinka ne ya tafiya zai e me ce ka aro ma? Ice doki. Ce ga dawakai nan. Ice a kirawo Abubakar. Abubakar ice dokin nan nawa ne? 50 ne. Ce ku bi wancan mutumin. Annabi shiga cikin gida, aka kira aka ce kai annabi ya ce wannan dawakan 50 ce, ni ɗaya ma ya ishe ni.
Ƙara lafiya. Allah ya ji kan yaya.
I bashi doki 50 ɗaya yake so na aro. Sai ga doki 50.
Annabi cika ku rage ma ko ɗaya ya kora, in ya je in zai baya ma ya bayas.
Ha.
Ka san annabi ba da abu in ya mata haka kyautar ta tafi kenan, ba a waiwayenta.
La ilaha illallah.
Allah gafarta malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya mana.
Me kyautar da ba manni?
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ka san manni?
Na'am.
Gori.
Hayya.
Eh, baya gori.
Gaske?
La ilaha illallah.
Ai in ya baka ya baka.
Ha.
Allah ya faranta ke.
Haka tsarin Annabi Muhammad yake
Ƙara
Sallallahu alaihi
alayhi
maka lafiya.
wasallam.
salatu wassalam. To da Allah mai wannan yaya ba za a yi koyi da shi ba?
Hai. La ilaha. Dole.
Dole.
To dan Allah annabi ina ba da wannan kyautukan, yaya kuma mahaifiyarsa,
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
yaya mahaifinsa? An gane? To yasa kullum muke cewa da bayan Allah wannan annabin riƙe shi ne mafita.
Gaskiya ne.
In baka samu annabi ba, na sha faɗa, duk wanda bai rabanta da manzon Allah ba, wallahi ya asara.
Na'am. Sallallahu. Gaskiya ne.
Kuma asara ba ƙarama ba, babbar asara yayi.
Na'am Shehu.
Duniya da lahira.
A ce baka da annabi, Allah gafarta malam.
Amma.
Duniya da lahira.
Allah da kansa duk abin da zai motsa shi annabi yake kallo.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Kuma abin da yasa nake gaya muku, mutane ne suke nuna mutane ga wani abu da za ku yi, ba ruwanku da kowa, kaza kaza kaza, ba haka ba ne tafiyar.
Na'am.
Gaskiya ne.
Ka san dalili abin da yasa shi Annabi Muhammad
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wata'ala da ya tsarin ibada sai ya ɗauko annabi sai ya saka shi.
Na'am.
Na taɓa gaya muku a shika-shikan nan na musulunci, la ilaha illallahu ɗaya kenan,
Gaskiya ne. Muhammadu Rasulullahi sallallahu
Na'am.
Muhammadu Rasulullahi
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
ba shi ne ɗaya ba?
alaihi wasallam.
Na'am.
Sai sallah, sai azumi, sai zakka, sai haji.
Biyu. Uku. Huɗu. Biyar.
To da zakka, an gane,
Na'am.
Na'am.
da haji sai kana da hali.
Na'am Shehu.
Na'am.
Amma da azumi da waccan kalmar ta shahada da sallah to wajibi ne ka yi su.
Na'am.
To ita kanta sallar da za a yi ta, Allah sai ya ƙyale ta annabi ya tsara mai ya za a yi sallar.
To. La ilaha illallah.
Shi yasa ka ji na faɗa na ce a Ƙur'ani izu 60 ni ba hafizi ba ne, amma na ɗan dudduba shi.
Duk girman sa. Allah ya ƙara lafiya.
An fi hafizi sanin Alƙur'ani.
An yi bincike.
Tunda ɗan gwargwadon cikin cokali na fassara daga alifin zuwa minal jinnati wan nas.
La ilaha illallah.
Alhamdulillah. Wane hafizin ma?
An gane?
La ilaha illallah.
To kako wannan duk kuma surar da zan shiga sai na ga annabi Muhammad a ciki.
Eh.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallar da na zo na tona ta a Ƙur'ani sai na ga ba tsarin sallar, na ce to tana ina ne?
Na'am. Ta.
Sai na koma gun jagoran halitta Allah, jagoran annabawa, jagoran manzanni,
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Annabi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
jagoran mala'iku, sannan jagoran manzannin mala'ikun,
Sallallahu alaihi
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
sannan jagoran tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ‘ya da za a haifa.
Mun gode Allah.
Sallallahu alaihi
Ba wannan Allah ya taɓa ɗora ma shugabanci kamar shugabancin annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
alayhi salatu wassalam. To yanzu wannan yaya
Kai.
za a kamo shi?
Wane mutum?
Ina.
To wannan jagora wannan Allah yi masa wannan, sai Allah ce sallar da farkonta da tsakiyarta da ƙarshe sai da kai za ta yiwu, kuma kai za ka tsara ta.
Dole.
Yanzu ai malaman fiƙi sun fitar ba farlan sallah 15
Na'am Shehu.
Na'am.
Na'am Shehu.
ba ku ke cewa ba?
La
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, to a Ƙur'ani ba su,
Allah
Na'am Shehu.
duk suna jikin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
In ka gansu a Ƙur'ani jone-jone ne kamar inda na sha gaya muku.
Na'am.
Sai na zo kan sallar, ai ban jona, sai na zo kan sallar.
Za a ji.
Allah ya ƙara lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji inda na jona sallar ita kanta.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Ka ji ita kanta sallar sai dai Allah ya ce kaza kaza.
Allahu akbar.
Wanda na ce ma ba ita a Ƙur'ani sai ce wa aqimu salata, na ce to kuma ka ce me?
To.
Ku tsaye da sallah, to kamar me ku tsaye da sallah?
Allah ya ƙara lafiya.
To.
Dan Allah ce ku tsaye da sallah, to kamar yaya?
To. Ya sallar.
Ba inda Allah ya ce asuba kai biyu, ba inda Allah ya ce azhur kai huɗu, la'asar kai huɗu, magariba uku, insha huɗu, to ya ne tsarin?
To. Na'am. To.
Kai ya za kai?
Shikenan.
Amma darakta Annabi Muhammadu sai ce to ga yanda Allah ya ce ai shi zai tsara.
Sai an koma. La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
In Allah ya ce kaza sai ce to ba mu tsara.
Allahu La ilaha illallah.
Sai ya tsara kuma ko ka ko ka so wannan tsarin da annabi ya faɗa sai ka yi shi.
Kaga tsarin Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
In baka yi baka da ibada. Ka gane? Aka zo azumi, kalli girman azumi.
Allahu akbar.
Duk cikin Ƙur'ani tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahu azim bayan da Allah ce kai ma azumi 30 ko ba ɗaya babu shi.
Na'am Shehu.
Wa za a tambaya? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi zai wa azumin geji a jikinsa, a bakinsa za a ji azumin.
La ilaha illallah.
To wannan annabi Allah gafarta mala. In ba shi ka riƙe ba kai ta gaya mutane ku je ku yi kaza ku ga abin da za a zo a ce ai.
Gaske?
Gaskiya ne.
Tara mutane kana cewa ku sai kaza ku bayar ku sai ka shine za ku samu nasara. Nasarar ku annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da za ka yi ka riƙe annabi shine ka tsira.
Gaskiya ne.
Ko ba shi ba ne?
Shi ne wallahi tallahi.
To Allah shi yake kallo, kuma saboda shi yake mana.
Na'am.
In laifi muka yi saboda shi ke ƙyale mu.
Gaskiya ne shi.
In muna nema saboda annabin zai ba mu.
Gaskiya ne.
To wanda Allah ya mai wannan ta goma shi in ba shi muka riƙe ba na rintse da Allah ba za mu samu fita ba.
Na.
To wannan mahaifiya mai girma mai martaba mai tsada mai aminci ita ce da Amina. Na faɗa na jaddada.
Na'am Shehu.
To ciki yana tare da ita.
Na'am.
Ran nan Abdulmutallib kakan annabi Muhammad ne.
Sallallahu
Shi ya fi Abdullahi.
Na'am Shehu.
An gane?
Na'am.
Tsakar dare sai ya ɗauki gurasa.
To.
Sai ya bi ta bayan gida a hankali yaran bai sani ba ya tafi gidan Amina dan ya kai mata.
Na'am.
Na rantsi da Allah sai da je tsakiyar gidan sai tadda wani mutum ya falwa ya ɗari.
La ilaha.
Can kajeje can sama. Kansa ba a ganin kansa ya liƙe da sama. Iga kafaɗu nan sun yi nan sun yi nan. Kan ba meme ya kalli kafarsa iga ta nutse a ƙasa.
Yawa.
Sai ya ga wani mashi a hannunsa yana hayaƙi.
Kai.
Ina za ka yi ce gurasa cikin fita.
Ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Ka ji ba? Abdulmutallib ba musu. To kai kawai nan mutum musu?
Ina.
Mala'ika ne Allah ce je ka tsaya mana a gida.
La ilaha illallah.
Amma ka fito a siga Adami. An gane?
Na'am.
Abdulmutallib yana fita sai ga Hamza. Hamza ya ce baba mun ce ka daina fita tsakar dare. Ga Hujulu ga ni ga Mugiratu ga Abbas ga Haris ga Muqamu ga Qusamu ga Abu Lahabin duk ƴaƴanka ne wa'annan.
La ilaha
Kai.
Ka aiki ɗaya daga cikin mana ko mu sa ka a tsakiya ba abin da zai same ka amma cikin dare wani abu zai same ka ba za mu ji daɗi ba.
Gaskiya ne.
Sai ce ka gurasa ce zan kawai yarinya nan Amina matar ɗana na tafi kai mata ma wani mutum ya koro ni.
La ilaha illallah.
Sai ce ya koro ka eh ɗan maka ne ya ce a yana cikin gidan.
Ta.
Allah ya ƙara lafiya.
Kawo baba mu fa ka haife mu sadaukai ne. Sai ya ce Hamza babba ne ya ce ba dai mutum ba ne ya ce eh mutum ne amma ba babba ne.
Faɗa da zaki.
Sai ya ce kawo sai ya karɓi gurasa. Hamza ya fita a fusace an koro babansa.
La ilaha illallah.
Yana shiga a fushi ya shiga gidan sai da ya je tsakiya sai ya ci karo da mutumin.
Ayya. To.
To.
Ya kalli kafarsa ya ga ta nutse a ƙasa.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya kalli sama sama iga kai can an liƙe an baza kafaɗu nan.
To.
Ga mashi hannunsa kaucece na hayaƙi.
La ilaha illallah.
Inna lillahi.
Sai ce da zame ya ce ba kuma ce to fita ya ce to ya
Ƙara lafiya. Hayya.
Allah ya
Ice ya guri.
La ilaha.
Hamza ya fito ya ce baba ai sai ka ce ba mutum ba ne. Ice mutum ne mana komai nasa mutum ne. To tsaro Allah ya bai Aminatu. Yanzu me zai shigo ya samu wannan?
Wallahi babu.
Ko akwai shi?
Babu.
Allah subhanahu wata'ala a wannan ciki na annabin rahama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ɓallo annabawa an gane
Na'am. Na'am.
Na'am Shehu.
annabawan nan da suka zo guda 312 badda shi annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ha.
Allah ya taso su, ice ku tawo gaba ɗaya, ku je ku gaida wanda zai sauka, shi ne annabin rahama, Habibi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabawa manzanni ba annabawa ba manzanni ba.
La ilaha ka.
Gidan Amina ya zama sansanin annabawa. An gane?
Na'am.
To, ina so in shiga annabawan nan da manzanni da mala'iku.
Na'am. Gaske. Na'am.
Gida ya kai gida.
La ilaha.
Annabi Muhammadu an yi ciki da shi kuma ga wata ya kama.
Sallallahu alaihi wasallam. Ta.
Na taɓa gaya muku tun daga watan farko har izuwa wata na tara. Annabi Adam ya zo, annabi Shisu ya zo, har izuwa annabin ƙarshe da ya zo annabi Isa.
Na'am alaihi salatu wasallam.
Duk ba sai faɗin ba faɗi wannan a baya.
Allahu akbar.
Suka zo kowanne izo bishara yake wa Amina ba ta san shi ba. Waye kai ice ni ne annabi Adam. Me ka haka na zo in miki bishara da kaza da kaza. Waye kai ni ne annabi Shisu. Na zo in miki bishara da kaza. Waye ni ne annabi wani annaba guda tara suka zo mata a wata tara. Sannan Allah subhanahu ta'ala sai ya saukar da mala'iku da ake ce musu jundullahi. Ya ce ku sauka a Ka'aba ku tsaya a nan. Rafu-rafu masu ɗauko ƙur'ani a fadar la ilaha illallah su kawo baitul izzi. Allah ce ku sauka a ƙasa. Suka sauka.
Jibrilu ya ce kun san abin da yasa Allah ya saukar da ku? Suka ce eh, ya gaya mana wani annabi ne ba dan shi ba mu da ba mu.
Ta.
Shi za a haifa kuma haƙiƙarsa ta fito da baɗininsa. Haƙiƙarsa da baɗininsa da zahirinsa.
Na'am.
An gane ai haƙiƙa.
Na'am Gaskiya ne.
In na ce haƙiƙa, ka san bici.
Na'am.
Haƙiƙa shine gashi, zahiri gashi, baɗinin haƙiƙa kuma yana ɓoye.
Na'am.
An gane ai. Shi baɗinin annabi ba wanda ya sani, kamar yadda ba na san baɗinin Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
Shi san kansa da kansa, shi ko baɗinin annabi ba na ya sani sai Allah.
La ilaha illallah.
Amma da Allah ya tashi, tunda ya gwama sunansa da nasa, sai suke tafiya.
Gaskiya ne.
In Allah ya fito ta nan, sai ce za mu kai fito ta can.
La ilaha illallah.
An gane ga abin da za ka isar ta hanyar aike na ta waje kaza. Haka fa Allah ya rinka tasarrafi da jikin Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ga ya ce la ta'rif haqiqati illa Allah, ba wanda ya san haƙiƙata ni Annabi sai Allah.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Ice addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ice ni fa Allah ne mun tarbiya.
Yi Allah, Shehu mun gode.
Kowa uwa ce take mata tarbiya ko?
Mun gode Shehu. Jikan yaya.
La ilaha
Amma shi Annabi Muhammad
sallallahu
Sallallahu alaihi
Allah ne in mata tarbiya, ya ce kuma fa ahsan ta'dibi, i
alaihi wasallam.
Mm.
kyautata mun tarbiya.
Zan Allah.
Yanzu kai wannan Allah ire ne shi yaya?
Mm. Ne mutum.
A ce Allah ne ya tarbiyar ka, za a samu kuskure?
La ilaha illallah. Ina.
Eh, to shi Allahu ne i tarbiyyar Annabi Muhammad.
Ina. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowane annabi uwa ce take tarbiyarsa da uba, amma Allah ce mu za mu tarbiyantar da kai.
Mm. Gaske.
To kaji, an gane?
Na'am.
To a nan za mu kwana.
Na ƙara lafiya.
Allah ya ka babban jagora.
In mun zo gobe za mu tashi kan haihuwa kai tsaye.
Allah ji kanya.
Mm.
An
La ilaha
Annabi
gane?
illallah.
Muhammadu.
Za mu zo kan haihuwa, za mu ji inda Allah ya tagoma shi, ya girmama Annabi Muhammad,
Mm. Mun gode Shehu.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
ya girmama Amina,
alaihi wasallam.
Mm.
La ilaha
ya girmama haihuwa ta Annabi Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji daren da ba dare irinsa.
Gaske babu.
Daren haihuwar Annabi ya fi daren Lailatul Qadari.
Gaske. Mm.
Sai gobe zan gaya ma hujjar da na sa na gaya ma daren haihuwar Annabi lailatun lailatun.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mm.
Kai daren fa dare ne.
La ilaha illallah.
An riga mata mala eh, wannan daren dare ne.
Sallallahu alaihi Allah ji kanya.
Daren da dare bai taba ganin irin dare irin wannan ba.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
To sai mun zo goban Allah ya kai mu.
Ta
Kai mu Allah ƙara lafiya.
Za mu haihuwar majiyan da kyautar da Allah ya wa Annabi a haihuwarsa.
Mm.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode Shehu.
Wallahi azim, duk wanda i sake i ganganci Annabi isille masa, to wallahi na faɗa na jaddada, ya yi asara a duniya,
Na'am. Mm. Mm.
Ya ya
ya yi a lahira,
Eh.
ya
ya lalace a duniya,
Eh.
Ya lalata.
ya lalace a lahira, ya shiga uku a duniya, ya shiga uku a lahira, ya haɗu da ƙatuwar matsala a duniya, ya haɗu da matsala a lahira, kuma ƙarshe mako masa ya tafi wuta.
Gaske. Gaske. Eh. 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 Eh.
Allah ja ka babban jagora.
Don duk irin abin da za ka yi wa Allah, ka saba Allah, ka taka
Mm.
Sallallahu
doka Allah, ka yi mata kaca-kaca,
Mm.
Allahu akbar.
kana da afuwa gun Allah.
Mm.
Amma ka ga Annabi, ka taɓa shi,
Sallallahu alaihi wasallam.
Na, wane mutum?
ka taka Annabi, Allah ya ƙyale ka, kai ka yi tsararo, babu kai, hanyar kama babu ita.
Na, wane mutum? Wane mutum? Gaske. Wannan haka
Wannan ma i shafe ka iya yadda da kai ta ma shafe shi.
Gaske.
Allah ƙara lafiya.
Mm.
Ai shi sa shi in kaga mutum zai taɓa Annabi, tashi ka gudu.
Ya wallahi.
Haka yake Shehu.
A to ai haka ne.
Mm. Mun gode Shehu.
Shi Annabi ba a taɓa shi ne shi Allah ya ƙyale.
Mm.
Gaskiya ne.
Da ka taɓa shi Allah zai taɓa ka.
Eh, mun gode babban jagora.
Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi.
Amin.
Amin.
Allah ka bar mu da Annabi.
Amin babban jagora.
Amin.
Allah ka cusa mana ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Allah.